Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan, littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, mun tsaya ne a inda Anti Binta ƙawa ga Zina da Zabba'u da kuma Fadila ke ci da Fadila. Sannan dole ki daina wannan shigar Fadila, ki rinƙa lulluɓe jikinki idan ma ba da hijab ba, to ki samu kakkauran wadatattun mayafai wanda a wasu lokutan ma sukan fi hijaban suturta jiki. Ta yi mata nasiha da misalai masu ratsa jiki har sai da ta ƙara tabbatar mata daga yau kan ma ta bar cikin hostel, gida za ta koma. Dama 'yar nan Zariya ce, zugar ƙawaye ta sa ta yi dabarar da aka bar ta a gida ta dawo nan ɗin da zama don ta ji daɗin sheƙe ayarta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. To ta tuba, so take gaba ɗaya ta canza tsarin rayuwarta. Take Anti Binta ta raka ta har cikin hostel, ta kwashe kayan ta ranka ta kaf ta loda a motar Anti Bintan. Ita ta kai ta har gida, ta sake lafta wa iyayen nata wata ƙaryar da ta hana su su ɗago ta. Nan da nan ta jiranta ya yi wani irin sanyi, ta samu nutsuwa sosai. Har nan ɗin ma Anti Bintan ce ta taya ta suka gyare ɗakinta na nan gidansu. Dole ranar sai haƙura suka yi da darasin da za su ɗauka daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 saboda hidimar da suka sha. Suka bar shi a zuwan sa tambayi 'yan uwansu ɗalibai su faɗa musu mai aka yi. Da matuƙar murna Zina da Zabba'u suka isa gidan Suraj cikin motar Zinan da Zabba'un ke ja. Mintuna kaɗan suka ƙarasa gidan, wanda kafin hakan tuni Tasi'u ya sallami budurwarsa da ya gayyato bayan rabuwar shi da Zabba'u a jiya. Duk kuɗi da bunƙasan babanta da na gidansu sai da Zabba'u ta raina kanta. Lalle Suraj babu dama ne, gidan da zai yi zaman karatu ne fa kawai aka ƙawata masa shi haka, to ina kuma ga ainihin gidan iyayen nasa. Ita kam babu mai raba ta da Suraj tunda ta samu ya amshe ta, lallai shine daidai ita, saurayin kece sa'a, duk da dai babu aure a tsarin rayuwarta. Nan take ta ji koma ta yaya ne ne sai ta auri Suraj don shine daidai ita. Dukkaninsu su biyun suna falo, kai tsaye Zabba'u ta wuce kusa da Suraj a zuwan gaisuwa irin tasu ta wayayyu. Kana ta juya ta gaishe shi a ladabce tamkar babanta, shi kuma ya amsa murya a gishire sannan kuma a ciki. Mintuna kalilan aka gaggaisa, kana Tasi'u ya gabatar da Suraj ga Zina kafin suka yi mata inkiya da yanzu fa ya rage nata, wanda dama sai da Tasi'u ya faɗa mata yadda za ta tafiyar da Suraj. Da yake kare ya cinye zuciyar tata, bata ji komai ba da irin dokokin da aka gindaya mata. Ta miƙe tana ta kareraya da komaɗe-komaɗe tamkar za ta karye, ita a dole sai ta janyo ra'ayinsa a gare ta. Kan kujeran da yake zaune nan ta je ta tsuguna ita ma tamkar za ta shiga cikinsa. Nan suka wuni cir, wanda tuni Suraj ya amince da Zina, sai wata washe garin sannan suka koma hostel. Zangon karatu kam tuni ya yi nisa don wasu malaman ma sun rufe ɗaukan darasinsu. Haka zalika an buga tam tebur ɗin jarabawa har ya fito, don haka kowa ka gani cikin makarantar, musamman masu cikin ɗalibai, tuni sun mai da hankali ga karatun ka'in da na'in, duk dan dai a dace da sakamako wato result na gari. Su Zina da Zabba'u kam sha'aninsu kawai suke yi, babu abin da ya shalle su bare ya dame su.
tamkar dama ba karatun suka zo ba, wancan al'amarin ne ya kawo su. Ba su shirya komai ba, babu abin da suka baiwa kwakwalwarsu ajiya balle su karɓa a ranar jarabawa, wanda dama daga kai sai ita kwakwalwar sai takarda da alƙalami a ranar. Dama Fadila da Anti Binta ce ke ɗaga musu ƙafa, wanda kafin zuwan Anti Bintan Fadila ce karatun nasu baki ɗaya, don duk ita da duniyancinta bata zub da karatunta ba, musamman a lokacin jarabawa, san bata wasa ko kaɗan, kamar yadda bata fiye sakaci da wasu sallolin wajibai guda biyar ba, kamar yadda su suke yi, suke ganin tamkar takura ce, har ta kai ga sukan yi ta ne kawai idan sun ga dama, ran da kuma suka ga hagu su ƙiyinta. Duk gantalinta da take, da zarar lokacin sallah yayi za ta dire komai ta je ta ba da farali, wanda babu tantama tsaye da sallanta ya taimaka ya zama mata babbar sila na shiryuwarta, saboda faɗan Allah ta'ala ne, lallai sallah tsayar da ita yana hana aikata alfasha. Tabbas komai mutum yake aikatawa matuƙar ya tsaye da sallarsa, to duk wani munkari zai kama gabansa ne, don kyakkyawa baya taɓa haɗuwa da mummuna, kamar yadda ya zo a hadisi. Lallai aiki mai kyau yana tafiyar da mummuna. Ganin ba su da yadda za su yi yasa suka yanke shawarar kawai su lallaɓo wajen su Anti Binta da Fadila da a da suka watsar da su. Ta waya suka tuntuɓe su inda suke, wanda Zabba'u ce ta kira su, don Zina yadda take ji da girman kanta ba za ta kira su ba. Babu wani tone-tone suka ce suna ɗakin wata 'yar ajinsu ne guda ɗaya, wato Jummai Sadiq, inda suke bitar karatunsu, kan su je can su same su. Suka wuto kai tsaye ɗakin su Jumman tun da sun san ɗakin. Zina na ta mita, ni dai wallahi don kin matsa min ne Zabba'u, da babu abin da zai kawo ni wajensu, don kin san gaskiya ba na son wulaƙanci. Ai sai ma su yi mana dariya su ɗauke mu ba wata tsiya ba tun da mun sake koma musu. Ta ce a'a, ke dai ce kawai kike ganin hakan, amma tsawon zamanmu da su yaushe muka taɓa neman wani abu a wajensu? Ai sun sani dai karatu ne kawai, kuma kina ganin duk 'yan ajinmu akwai wanda ya kai su ja ne? A mata dai kam kin san babu kamar su, a maza kuwa kin san sai wannan yaron, shi ba ɗan kowa ba sai mungun girman kai kamar wani ɗan gwamna, tsabar jin kansa ne ko dan ya ga shi ɗin Allah ya hore masa. Ƙit Zina ta saki kwafa don ta fahimci wanda Zabba'u take nufi ɗin Faruk ne, wanda tun suna 100 level ta sha artabu da shi kan ya yarda su yi soyayya, amma yaƙi. Babu irin kuɗi da bajintar da bata nuna masa ba don ta ja hankalinsa, musamman da ta fahimci ba ɗan kowa ba ne, bai aje ba bai kuma baiwa kowa ajiya ba, amma ina ya kafe sam, ya ƙi nuna ya san tana yi balle ma ta ja ra'ayinsa da ƙyale-ƙyalen duniya. Ya kama talaucinsa ya riƙe cike da godiyar Allah, tunda ya sani Allah kaɗai ne mai azurtawa da talautawa. Har sai da Suraj ya bayyana a makarantar, sannan tsuntsun soyayya ya tashi daga kan Faruk ya koma kan Suraj, wanda dama so ɗin ne ba lalle ba kuma a yi batun ƙauna wanda ba ta samuwa sai bisa doron gaskiya, shaƙuwa gami da tausayi. Zina ta ce ni har ma na manta da ruwan tsirarsa wallahi, tunda Allah ya kawo wanda ya dame shi ya shanye. Aiko dai yanzu ya san mu ba tsaransa ba ne, kuma tayinmu da yake amsawa wallahi kansa ya yi mawa, dai shi ne zai ƙaru da mu ba wai mu mu ƙaru da shi ba. Ko ba komai na san yanzu cike yake da dana sani, musamman idan ya gamu da babban yaro irin Siraj. Ta ci gaba da cewa karatu ko kin ga dole mu yi Zina, kin ga ke mahaifinki mai kuɗi ne, ko kin gama karatun ba lallai ne ki yi aiki ba, ni kuwa fa da karatun na dogara. Kin ga dole na dage na fito da koda ta uku ce, na san ba zan rasa inda za a ɗauke ni a aiki ba, don wallahi ba zan iya rayuwar wahala ba, kamar yadda ba na ƙaunar rayuwar gidan yayana. Haka suka ƙarasa ɗakin su Jummai Sadiq, sai wani ciccin magani suke yi maimakon su ware tun da su suka nemi inda suke. To amma me shi mutumin ƙwarai gangariya, duk inda yake al'amuransa babu zafi, ba kuma a shan wuyar sha'ani da shi. Don haka su suka riga su da raha tamkar ba su aka yi wa laifin ba, har sai da dole ƙanwar naƙi ta sa duk suka ware su ma. Aka sha karatu aka watse, duk daƙiƙanci da daskarewar ƙwaƙwalwa da suka bare shaiɗan ya musu, sai da suka fahimci kusan kashi 95 na karatun, saboda yadda Anti Binta ke yi musu bayani dalla-dalla. Zabba'u ce ta.
Ta ƙara faɗin cewa za su rinka zuwa karatun da su insha Allahu, su kuma suka amsa musu da cewa babu damuwa, ƙofar su a buɗe take. Sati ɗaya tsakani a lokacin kowa ya ƙara mai da hankali duk dai don a samu sakamako mai kyau. Duk wannan abun banda Suraj da Tasi'u da sauran 'yan ƙungiyansu da ke can suna shan shagalinsu. Tsawon wata 2 da 'yan kwanaki da fara karatun nasu, wanda dama ba su fara da wuri ba, alfarma kawai suka samu ta wata hanya. Har tsawon wannan lokacin Hajiya Rakiya bata waiwayo ƙasar nan ba tun bayan raka Suraj da ta yi kana ta lula duniyar kasuwancinta, sai yanzu ne ta dawo. Kai tsaye daga filin jirgin Kaduna bata wuce gida ba, kawai ta yiwo birnin Zazzau, don tun lokacin bata ƙara saka Suraj a idanta ba sai ko ta waya. Kasancewar an shiga hutun ƙarshen mako ne kamar yadda aka sani, gidan dam yake da 'yan mata, don zai yi wuya ka ji gidan nan shiru. Kwatsam ba tare da ta sanar masa ba ta dirar masa da nufin ta bashi mamaki, don ta san zai yi matuƙar farin ciki. Zina ce da Zabba'u duk su huɗun cikin shiga irin ta tofin alatsi ne. Bai ji ko ɗarba da ya ganta sai ma ya miƙe da mugun gudu ya je rungume ta yana mata barka da zuwa. Suka zauna nan kan kujera yana naɗe a jikinta kamar wani ɗan jariri, har da 'yar ƙwallonsa yana mata ƙorafi wai ta manta da shi. Don gaskiya Suraj na ƙaunar kakan nasa, ya fi jinta da shaƙuwa sosai akan iyayen ma da suka tsuguna suka haife shi. Ta ƙara rungume shi tana goge masa hawayen. Haba Suraj, ko zan manta da komai a rayuwa, ai ba zan manta da kai ba. Abubuwa ne da yawa suka taso wanda dole ni ce da kaina zan shiga al'amarin, kuma ban zauna a ƙasa guda ba, yau ina cin gobe ina nan. Kuma ka san na faɗa maka na ƙara sabbin jirage guda biyu, kusan dama abin da ya tsaida ni kenan, amma alhamdulillahi har ma sun fara aiki. Ka yi haƙuri, ba za ta ƙara faruwa ba kaji? Ya kaɗa mata kai nan da nan kuma ya ware suka shiga hira. Su Zina an yi tsuru-tsuru ana kallon tsabar taɓara da tsantsar gata a wurin Suraj. Ai fa nan da nan suka ƙara girmama Suraj da gatansa, duk da dama suna da labarin komai. Bugu da ƙari yau dai ga su ga hamshakiyar matar da ganin shugaban ƙasa ya fi sauƙi akan ganinta. Wani abin mamaki yadda ta sake da su sosai shi ya fi ba su mamakin ma, duk da take dattijuwa amma tana nan da ƙuruciyarta. Ga sauƙin kai, wasu irin shirga-shirgan jakankuna ne aka shigo da su na tsarabar Suraj da Tasi'u. Sam bai bi ta kan tsarabar ba, ya hau shirin bin ta Kaduna don dama ba zuwa yake yi ba shi ma. Ta ce ai da na yi nufin kwana ne a nan, ba wannan Litinin ne za ku fara jarabawa ba? Ya ce da ita e. Ta ce to ka zauna ku yi karatu ko saboda jarabawan. Ya ƙara shagwaɓe mata kan shi kam sam binta zai yi su tafi a yau ɗin nan, in ya so ya dawo ranar Mandan da safe. Ta saki kyakkyawan murmushi kafin ta ce masa to shi kenan. Zabba'u ko sarkin rawar kai da shishigi ita ta wuce da sauri ta buɗe lemu da ruwa da sauran tarkacen ciye-ciye da masu yi wa su Suraj ɗin hidima suka cika gabanta da su. Duk ta zuzzuba ta miƙa wa Dr. Rukayya, kana a matuƙar ladabce ta ce da ita bismillah. Ta ko miƙa hannu ta karɓa, nan fa suka ƙara tsinkewa da rashin girman kai irin na Dr. Rukayya Wali Shabel. Jakanta na hannu amintaccen mai rakiyanta ne yake riƙe da shi, ta umarce shi da ya yi wa su Tasi'u da su Zabba'u kyauta. Ya buɗe tsadaddiyar jakan miliyoyin nairori wanda maɓallanta da duk wani ƙarfe da ke jikinta diamond ne. Ya wurge su da bandir na gudar dala ɗari-ɗari in ka canza miliyoyin kuɗin ne a darajar Najeriya. Murna kamar me, tun ma ba Zabba'u ba, da kaɗan ya rage ta haɗiye zuciya ta mace saboda farin ciki, don ba ta taɓa riƙe kuɗi irin wannan ba. Zina na ta son su keɓe da Suraj amma ina ya ƙi ba ta fuska. Suna tsaye Tasi'u da Suraj suka bi Hajiya Rukayya zuwa Kaduna. Suka bar gidan a hannunsu, Zabba'u sai masu hidima da kurtun sojan da suke gadin gidan. Ko kusa Dr. Rukayya ba ta bi ba'asi kansu Zina ba, balle ta san dalilin su zuwan gidan jikan nata. Ko ba komai shigar da ke jikinsu ya nuna mata lallai nan suka kwana. Sannan kuma ba wai karatun suke yi ba, babu inda suka yi kama da wai karatun suke yi. Unguwar Malali a cikin garin Kaduna ta cika te dankan unguwar saboda labarin isowar Hajiya Rukayya daga doguwar tafiyar da ta yi.
Da yake duk ita da yawan boko da tsantsar aƙida irin tata bai sa ta zamo mai rowa ba, kyauta gare ta tamkar bata san ciwon nema ba. Haka cikin gidan nata wasu na murna da farin cikin isowarta lafiya cikin iyalanta, wasu kuma na baƙin cikin hakan kamar irin su Hajiya Mariya. Tun daga waje tarin jikokinta ne ke ta tsallen murnar dawowarta, ita kuma babu abin da take yi sai murmushi, tana amsawa ɗaya bayan ɗaya tana ambato sunayensu. Sai da ta ɗan natsu a falonta sannan sarkwanin nata kowace ta je ta kwashi gaisuwa. Game da Bilkisu, murna biyu ce ta kama ta a lokaci guda, dawowar kakarsu da suke matuƙar ƙauna da kuma ganin Suraj da ta yi kwatsam wanda sam bata zaci zuwansa a wannan lokacin ba. Saboda tun da ya tafi Zaria zuwansa ɗaya ne kawai gidan, rashin Dr. Rukayya ya sama ko kwana bai yi ba, ya kama hanya ya juya Zaria. Kuma tun daga ranar bai ƙara dawowa ba sai dai ta waya. Wannan kam tana da tabbas da yake ita ma'abauciyar zama wurin Hajiya Kairiya ce, ba don komai ba sai don kyawun halayen Hajiya Kairiyan da yadda tasu tafi zuwa ɗaya da Hajiya Fati, uwa uba kuma matsanancin son da take yi wa ɗan nata. Ta daure gajiyar da ke tattare da ita da tsananin buƙatar hutun da take, ta zauna nan cikin jikokin nata ana ta raha da hirar yaushe gamo. Gefe guda kuma Bilkisu ce wanda duk rahar da ake ita kam yaƙe kawai take yi. Gaba ɗaya hankalinta na kan hanyar da Suraj ya shige tun ɗazun. Allah Allah kawai take da fatan ya fito. Ai kuwa ko sai gashi ya fito ɗin jikinsa sanye da ƙananan kaya ba irin na ɗazu da ya shigo da su ba. Haka yake tamkar kifi kullum cikin wanka, wata iriyar tsafta gare shi tamkar haihuwar rainon Singapore. Ya wuce can kan kujeran da Hajiya take zaune, fuska a tamke cikin shan ƙamshi na ɗabi'arsa. Ta dube shi cike da kulawa ta ce, "Baka ci ba abinci ba Suraj," ta faɗa tana dafe cikinsa tamkar wani ƙaramin yaro. "Maza wuce ka je ka ci, ko nan za a kawo maka ne?" Ya yatsi na fuska kafin ya buɗe baki da ƙyar tamkar bai sanya zai yi ma yayi maganar ba ya ce da ita eh. Ta juya da nufin ta sa a zubo masa a kawo nan. Bilkisu te wub ta miƙe tana faɗin, "Bari na zubo masa Hajiya." Ta ƙara faɗaɗa murmushinta cikin jin daɗin abin da Bilkisun ta yi, don tuni ta hankaltu da yadda Bilkisun ta kasa daina kallon Suraj ɗin tamkar tsohuwar mayya. Tuni ta karanto halin da Bilkisun take ciki don ita ɗin ba yarinya bace kuma tana da iliminta. Ta yi murna a ranta kuma ta yi addu'ar Allah ya sa shalelan nata ya yarda. Ta wuce da kakkarwan jiki ta zubo komai a mazauninsa. Mazubi daban-daban cikin wasu dankara-dankaran ƙerarrun kwanuka na tangaran gami da farantansu. Kana ta jere su kan wani tafkeken farantan tangaran mahaɗin kayan. Ta kinkimo da ƙyar tana faman nishi saboda nauyin kayan kaɗai ma ya isa balle kuma abubuwan da ke ciki, duk da ba wai daddan faro su ta yi da abinci ba, kasancewarsu wasu irin mutane ne masu matuƙar koyi da ɗabi'un Turawa. Ta shimfiɗa wata kyakkyawar ledan cin abinci table mat dab da Suraj ɗin, kana ta sunkuci ƙaton tiran ta aza bisa. Ta koma da sauri ta ɗauko wani tiran madaidaici shaƙe da ruwa da lemo sai gyararrun kayan marmari. Murya da jikinta na kirma take tambayarsa me za a fara zuba mishi ne. Ya ɗago ya jefe ta da wani irin kallo da bai yi niyya ba, haka yake dama ɗabi'arsa ce hakan. Duk sai ta daburce hankalinsa kwance ba tare da la'akari da abin da ya faru da ita ba, ya mai da dubansa ga Hajiya Ruƙayya. Ta yi murmushi kana ta mai da dubanta ga Bilkisun ta ce da ita, "Zuba masa kawai koma menene, ba na zaton zai ƙici tunda gaba ɗaya kalan abincin nasa ne." Yana zaune ƙiƙam tamkar wani kurma, idonsa kafe kan waya yana ta faman danne-danne, ga dukkanin alamu chatin yake yi. Ta kammala zuba masa komai cikin faranti na alfarma ta jera a gabansa, ta koma ta zauna inda ta tashi bayan ta ce, "Yaya, na gama zuba maka." Ba ta yi zaton ya ji ba, balle ma ta tsammaci ko zai amsa mata. Bai fara cin abincin ba har sai da Hajiya Rukayya ta miƙa hannu ta amshi wayar tana faɗin, "Ba ni wannan abar sai ka gama cin abincin tukuna." Ranta ya yi sanyi da ganin da take masa a yanzu, wanda da ba hakan ba ne. Ranta ya mata sanyi da ganin da take yi masa a yanzu. A yangance ya kammala cin abincin, ta kwashe komai ta maida kicin, kana ta ƙara gyara wajen.
Duk da irin yawan masu hidimar da suke da su a gidan. Ta dawo ta zauna tana kallon yadda su Nihila da Basma ke ta faman zabgo mata harara, san bata kula ba, sai ma kawai kau da kan da ta yi, inda sabo ai ta saba da duk nau'ika na rashin mutuncinsu. Zaman taron nasu bai watse ba har sai ƙarfe 10 dare, wanda duk hirar da ake yi babu bakin Suraj a ciki, hankalinsa na can hira da 'yan matansa. Suna kallon Suraj ya ɗau mota ya fice a wannan daren, amma babu wanda ya tanka masa tunda da sanin Hajiya Rukayya ya fice. Bai dawo gidan ba ko sai tsakiyar dare. Wasu daga cikin kurtayen sojojin da suke gadin gidan ne suka shiga da shi saboda a buge yake mankas. Komai ya faru a kan idan Hajiya Kairiya ne, wanda tun da Mu'azzan ya sanar mata da cewa Suraj fa ya fita hankalinta bai kwanta ba. Sai Bilkisu ita ma da ke nasu ɓangaren kuka take ta sharɓa tsawon lokacin har sai da ta ji maganar amminsa a bayanta. Ni tun da nake ban taɓa ganin al'amura irin naki ba, dare mahuta bawa, amma ke kin fito kina ta faman kuka. Ko ma me ya dame ki, ba za ki yi amfani da lokaci ki yi addu'a ba, don ita ta fiye miki wannan kukan da kike yi. Ta wuce ɗakin lokacin da kukan ya kubce mata duk da ƙoƙarin riƙe shin da ta yi. Kan Hajiya Fati ya sake ɗaurewa tamo don bata san menene kuma ya faru yanzu ba. Har ɗaki ta bi Bilkisun ta iske ta tashi gaban ɗaki da alamu alola za ta ɗauro. Ta ja ta zauna a gefen gadon Bilkisun har ta fito ta ce da ita, zo nan Bilkisu, faɗa min abin da ke damunki. Ta ƙara shan hawaye kafin ta ce, Ammi, baki gani ba, yaya Suraj aka kawo shi cikin maye, sai su Emmanuel ne suka ɗauke shi suka shigar da shi ɗaki. Ta ƙara kallonta sosai tsawon lokaci kafin daga bisani ta ce mata, shine kike wannan kukan? Ai addu'a ya kamata ki masa ba kuka ba, shi kuka wani magani zai yi, wani irin magani kika taɓa ganin mai kuka ya yi masa, sai dai in kin gama shi ya barki da ciwon kai. Ni ba zan hana ki damuwa da al'amarinsa ba, tun da shi ɗin ɗan uwanki ne halak malak, sai dai ba kuka ne mafita ba, addu'a ce, mu ma itan duk muke yi masa. Bilkisu ta kalli Ammin tata da sauri ta ce mata, Ammi, ke ma kina wa yaya Suraj addu'ar shirya? Kenan kin damu da halin da yake ciki. Ta kalli diyar tata wadda take yin wasu abubuwa tamkar zautacciya in dai akan Suraj ne. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.